Da suke bin sunnar Annabi sallama washna bil biɗa, suke santan biɗa, kana rabuwa da su, fatu fariqa dinaka, zaka rabu da addininka. Kana rabuwa da su, zaka rabu da addininka, wa anta la tash'uru, kai baka ma sani ba. Zaka rabu da addininka, kai baka ma sani ba. Shi yasa in dai har zaka iya haƙuri da matanka da ka je ka auro ta, ka biya sadaki, ka mata wurin zama, ka zo kana ciyar da ita, zaka iya haƙuri da duk irin cutar da za ta yi maka. Ya kake ganin wanda kuma shi da awani ta da ku da shi? Ba kai kake ci da shi ba, ba kai kake ɗawainiya da shi ba, ba kai ka kawo shi ba. Da abin da tana ku shi ne da'awa. Shi in baka haƙuri da shi ba, to da ya kamata ka haƙuri. In dai zaka iya haƙuri da wancan baiwa Allah da ka ɗauko, wata ran ma sai ka ba ta abincin ma ta ce ba ta yi ba, amma ka daina duk ka haƙuri. To ka yi haƙuri da jama'an nan na Ahlus Sunna wal Jama'a, kar ka rabu da su. Wai surkar ne ce masa, kana rabuwa da Ahlus sunnan nan, zaka rabu da addinin ka, kai baka ma sani ba. Fatadkhulun nara yawmal qiyama, sai ka shiga wuta a ranar tashin kiyama, fi awwali man dakal, kana cikin farko farkon masu shiga wuta. Kun gane da kyau? Ashe kun ga wannan na maka, ashe bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne tafarkin tsira, shi ne tafarkin tsira. Saboda haka duk wanda yake so ya tsira, to dole sai ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyayya ta gaskiya. Wa qala Umar bin Abdul Aziz rahimahullah: sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa wulatu al-umuri min ba'dihi sunan al-aqd fi ra'ayi man khalafaha, man iqtada biha muhtadin, wa man intasara bihi mansura biha mansur, wa man khalafaha واتبع غير سبيل المؤمنين والله الله ما تولى وأصله جهنم وساءت مصيرا. Umar bin Abdul Aziz ya ce man sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa wulatul umur, manzo sallama ya sunnanta wato ainihin shugabanni waɗanda za su biyo bayansa, al-aqzu biha, yin ruku, yin biyayya ga waɗannan shugabanni, tasdiqul li kitabillah, gazgata littafin Allah ne. Biyayya ga waɗannan manyan malaman sahabbai da tabi'ai waɗanda suka yi riko da littafin Allah da sunan manzon Allah, to biyayya gare su ko riko da su bin littafin Allah ne. Wastu imanun bi ta'atillahi, kuma yin aiki ne da yin da'a ne ga Allah. Wa quwwatun ala dinillahi, kuma ƙarfafa addinin Allah ne. Laysa li ahadin taghyiruha wala tabdiluha, ba wani wanda zai kawo ita ko ya canja ta. Wala nazaru fi ra'ayi man kalafa, sannan kar mutum ya kalli duk wanda ya saba mata. Duk wanda kaga ya saba ma wato ainihin sunnan manzo Allah sallama, kar ka daga kai ka kalle shi. Man iktada biha muhtadi, duk wanda ya bi sunnan manzo Allah ya shiryu. Wa man intasara biha mansur, duk wanda ya nemi taimako dan a tabbatar da sunnan manzo Allah sallama, abin a taimake shi ne. An gane ko? Ba abin ai fada da shi ba ne, abin a taimake shi ne. Wa man khalafaha, wanda ya saba wa sunnar Manzon Allah, wattaba ghayra sabilil mu'minin, wattaba ghayra sabilil mu'minin, ba hanyar masu imani ba, wallahu Allahu ma tawalla, Allah zai rungume mishi abin da ya rungume mu kansa. Wa sallahu jahannam, zai shigar da shi wutan jahannama, wa sa'at masira, ta yi nuni ta zama makoma a gare shi. Allah ya kare mu. Wa waqafa Maliku inda Zamzam fanada fa qala: ya ayyuhan nas, man arafani faqad arafani, wa man lam ya'rifni fa ana Malik bin Anas, ana an-nadhiru liman hajja hadha al-bayt wa huwa ala bid'atin fala yu'i nafsahu batila. ومما كان ينشد مالك رحمه الله ya ce Maliku ya tsaya a wurin rijiyar Zamzam a wajen aikin haji. Da ya je rijiyar Zamzam, fanada, sai ya kira mutane. Faƙari, sai ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, man arafani faqad arafani, duk wanda ya san ni hakika ya san ni. Wa man lam ya'rifni, wanda ko bai san ni ba, fa ana Malik bin Anas, ni ne Malik dan Anas wanda muke kuma zabin shi, ni ne Maliku dan Anas. Ana nadhiru liman hajja hadha albayt, ni ne gargaɗi ne, ni ne jan kunni ne ga duk wanda ya ziyarci wannan ɗaki na Allah, wa huwa ala bid'atin, alhali yana kan biɗa, fala yu'minu sawa, to kare bata maka, kare wahala da kai shaban za.
Kada ɓata wa kanshi lokaci. Ka ziyarci ɗakin Allah kana kan bid'a, kada ɓata wa kanka lokaci. Malam ya daga cikin abin da Maliku yake shaidawa, yake rerawa, yake cewa: wa khairu umuri dini ma kana sunnatan, wa sharru al-umuri al-muhdathat al-bada'i. Yace wa khairu umuri dini ma kana sunnatan, mafi alkhairin al'amarin addini shine wanda ya kasance sunna ne. Mafi alkhairin al'amarin addini ne shine abin da ya zama sunna. Wa sharrul umuri al-muhdathat al-bada'i, mafi sharrin al'amuran da aka kirkiro aka sasa cikin addini shine bid'o'i. Waɗannan su ne mafi sharri wato ainihin a cikin addini, biɗa. Saboda ku kiyaye ta. Wa qala Shafi rahimahullahu ta'ala, Imam Shafi ya faɗa, Allah ya masa rama: laysa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa ittiba'uha. Imam Shafi yace babu wani abu a cikin sunnar manzon Allah sai binta. Kun gani? Ba ka da wani abu kawai sai bi. An riga an gama komai, an shirya komai, abinda Allah ya aiko annabi gaba da ya isar, saboda haka naka bi ne. Ne zaka a ciki bi. Faqala Abu Hanifa rahimahullah, Imam Abu Hanifa ya faɗa, Allah ya masa rama: alayka bil athar wa tariqat salaf. Yake cewa ina maka horo da ka riƙe hadisi, sannan kuma ka bi hanyar salaf wajen yin aiki da hadisi. An gane? Ka bi hanyar wane? Salaf. Wannan ita ce wasiyar Imam Abu Hanifa. Wa hukiya anna Ahmad ibn Hanbal qala: kuntu yawman ma'a jama'atin tajarradu wa dakhalu al-ma'a, fasta'maltu al-haditha: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhulu al-hammama illa bi mizar, wa lam atajarrad. Fara'aytu tilka al-layla qailan yaqulu li: ya Ahmad, abshir, fa inna Allah qad ghafara laka bi isti'malika sunnah وجعلك إماما يقتدى بك. قلت: من أنت؟ فقال: جبريل. An samu hikaya daga Imam Ahmad dan Hanbali, Allah ya kara masa rahma, yace: kuntu yawman ma'a jama'ati, na kasance wata rana tare da jama'a, muna tare da mutane da yawa. Tajarradu, kowa sai ya tsirara, kowa ya cire kayan jikinsa, wa dakalul ma'a, suka shiga ruwa, aka ana wanka. Fasta amaltul haditha, ni kuma sai na aiki da wani hadisi. Aiki da wannan hadisin shine abin da ya hana ni shiga wannan ruwan, ya hana ni wannan tsirara din. Ga da hadisin yake, manzo Allah na cewa: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yayi imani da Allah kuma yayi imani da ranar ta ƙarshe, fala yadkhulu hammama illa bi mizar, to kar ya shiga ɗakin wanka sai da gyabtu, ana sai da a jikinsa gyabtu. An gane ku? Ya rufe al'aurarsa. Saboda haka yace wannan hadisin ne aiki da shi, walam atajarrad, ni sai da ni tsirara ba. Fara'aytu tilka laila, sai na gani a wannan daren na kwanta bacci, sai ga wani qa'ilan yaqulu, sai ga wani mai magana yana cewa a cikin bacci, yaqulu, yana cewa: ya Ahmad ibn Hanbal, ya kai Ahmad, abshir, kai farin ciki, kai murna, fa inna Allah qad ghafara laka, haqiqa Allah ya gafarta maka, bisti imalika sunna, saboda kai aiki da sunna ƙwaya ɗaya. Wannan sunnar ƙwaya ɗaya da kai aiki da ita, to Allah ya gafarta maka saboda ita. A cikin bacci na gaishe yanzu na faɗa mun haka nan. Waja'alaka imaman yuqtada bika, kuma Allah madaukakin sarki ya sanya ka ka zama shugaba da za a yi koyi da kai. Allah ya sa ka zama shugaba wanda za a yi koyi da kai. Qultu, sai ya ce: man anta, kai kuma kai ne wane? A cikin baccin kala sai ce Jibrilu ne. An gane? Malaika Jibrilu ne. Haza Imamu Ahmad ibn Hanbal, haza huwa imamu Ahlus sunna wal jama'a. An gane ku? To yanzu ya kake gani da ya saba ma wannan sunnan ƙwaya ɗaya ne zai faru?
Yanayin girman abin da darajar da ya samu, yanayin darajar, yanayin kaskanci.
Saboda haka ya ku yan uwa, ku daina wasa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda kuke ganin ta ba babba bace a wurin ku.
Matuƙar karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to babban abu ce a wurin Allah madaukakin sarki. Unzuru hadhihi martaba. Dan Fodi ya ce ku duba wannan matsayi, ku duba wannan daraja da Ahmad ya samu bi sababi isti'mali sunnati wahida, saboda yayi aiki da sunna ƙwaya ɗaya tak, saboda yayi aiki da sunna ƙwaya ɗaya. Wa ala hadha sabil, akan wannan hanya ne a ani yake nufin al-mubalagha, wato kai wa mutuka, mutum ya kai mutuka fittiba'in sunna, wajen bin sunna, wajen bil biɗa, da kuma nisantan biɗa. Kana jami'u sahaba, dukkan sahabbai akan haka suke duka, wattabi'una, da dukkan tabi'ai kan haka suke. An gane ko? Wajen kaiwa matuƙa wajen bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tabi'u tabi'ina, da kuma tabi'u tabi'in, radiyallahu ala jami'ihim, Allah madaukakin sarki ya yarda da su baki ɗayan su. Wa idza alimta hadha kulla, idan ka san wannan abun duka, ka lura da wannan bayanan dukan dan Fodiyo yake yi, fa alayka bi ittiba'il kitabi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace to dole ne akan ka, wajibin ka ne sai ka bi littafin Allah, sai ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ka. Wa bima kana alaihi sahaba, kuma sai ka tafi akan abin da sahabban manzon Allah suka tafi akai. Eh, sai ka tafi akan abin da sahabban manzon Allah suka tafi akai na addini. Wattabi'una da tabi'a, wa tabi'u tabi'in, da kuma tabi'u tabi'in. Wa dalilu aidan ala wujub ijtinab al-bid'a ash-shaytaniyya, dalili kuma da ke nuna wajibcin nisantan bid'o'i, shaytanin bid'o'i, ma qad waqa li ba'd al-akabir min al-ulama, shine abin da ya auku da wani babban mutum daga cikin manya-manyan malamai, manya-manyan malamai, annahu sami al-hadith al-warida an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi man sabbaha dubara kulli salatin 33 wa hamida Allah 33 wa kabbara Allah 33 wa katama al-mi'ata bi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر. فقال هذا العالم: أنا أعمل من كل واحدة 100. فبقى على ذلك زمانا، فرأى في منامه أن القيامة قد قامت وحشر الناس في المحشر والناس في أمر مهول، وإذا مناد ينادي: أين الذاكرون دبر كل صلاة؟ فقام ناس من الناس فقمت معهم، فجئنا إلى موضع فيه ملائكة يعطون الناس ثواب ذلك، فكنت أزاحم معهم ويعطونه ولا يعطوني شيئا، فما زلت كذلك حتى فرغ الجميع، فجئت وطلبت منهم ثوابا، فقالوا لي: ما لك عندنا شيء. فقلت لهم: ولما أعطيته ولما أعطيت أولئك؟ فقالوا: هؤلاء كانوا يذكرون وأنهم كانوا يسبحون الله 33 إلى آخره. فقلت لهم: أعمل من كل واحد 100. فقالوا: ما هكذا أمر صاحب الشرع صلى الله عليه وسلم، بل أمر ب33، ما لك إلا شيء. قال: فاستفقت مرعوبا، فتبت إلى الله تعالى ألا أزيد على ما قرره الشارع شيئا. Malam ce wannan mutumin ɗaya daga cikin manyan malamai da suka gabata. Da ya zo ya karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 a gurbin kowace sallah, sai ya cika na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce ghufira dhunubuhu, za a gafarta masa zunubansa, wa in kanat mithla zabadil bahari, ko da sun kai yawan kumfan teku, za a yafe masa. Fa qala hadha al-alim, wannan malami da ya karanta wannan hadisi sai ya ce kai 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 kai, wannan garaba har ina, ana a'malu min kulli wahidin 100, ni kowane ɗaya 100 100 zan ringa yi. In yi subhanallahi sai na yi 100, walhamdulillah sai na yi 100, wallahu akbar shi sai na yi 100. Kun gane da kyau? Kuma yanzu Allah, da wanda ya 33 da wanda ya 100, wanne kamata ya fi ba lada?
Ya kamata ya.
In ya kamata ne.
To wanda 33 ma an ce an gafarta musu, an gafarta mai zunubin shi komai yawan su. Ya kake ga wanda ya 100? Ya shi kaga sai ya bashi.
Ya ba shi yake.
Suna yi ko? Saboda haka sai ce ai daga yau ne ana a'malu min kulli wahidin mi'a, kowace ɗaya ɗari ɗari zai rinka, ya zama zai nawa kenan? 300. An gane? Fa baka ala zalika zamanin, aka yi dinga yi tsawon lokaci a rayuwar shi. Subhanallah sai yayi 100, walhamdulillah sai yayi 100, 30, alhamdulillah akbar shi ma sai yayi 100, haka tsawon lokaci. Wata rana ya kwanta yana bacci, fara afi mana mi sai gani a cikin barcinsa, ya mafarki an kiyama ta garkawa, kiyama ta tsaya. Wa ushiran nasu fil mashar, an tara mutane a filin kiyama, ga mutane cincirindo da mutanen farko da na ƙarshe da mutane da aljanu da kowa an tara. Wan nasu fi amrin mahul, mutane suna cikin wani al'amari mai wahala. Wa idza munadin munadi, sai ga wani mai kira yana kira, wani mai yekuwa yana yekuwa, yana cewa aina zakiru na dubura kulli salatin, ina masu zikirin Allah bayan kowace sallah. Eh, zai tashi kuma zai tashi ba? Ina masu ambaton Allah gurbin kowace sallah? Sai kawai faqama nasu minan nasi, sai ga wasu mutane kawai sun tashi. Fa qumtu ma'ahum, ayi ma sai tashi tare da su, na bi su. Faji ina ila mawdi'in, sai muka tafi wani wuri, fihi mala'ikatun, a wurin akwai mala'iku, yuduna nasu thawaba zalika, suna ba mu mutane ladan wannan tasbihi da suka yi, suna ta aunawa ko ana aunawa ana bashi sakamakon shi. Fa kuntu uzahiru ma'ahum, ni ma ina ture ne su ture ni, in tura in tura, ni ma haka ina ta yi, an gane da kyau ai. A'a, ana ta ba mutane wani yudunahum, aka ba kowa sakamakon aikin shi, wala yudini sha'an, wala yudini sha'an, ba su bani komai ba. Ha, fa ma ziltu kazalika, ban gushe ba dai haka ina ganin layi bai zo kai na ba ne kila. Hatta furigal jami'u, ya ce sai da jama'an nan su kare kaf, ba sauran kowa sai ni kadai, kowa an sallame shi ya tafi. Fajitu, sai na zo, wa talabtu minhum, sai ne ma daga gare su a tsawon shi, ku bani nawa mana. Ha, ya kun ba kowa, ni ba ku bani ba, kuma ya ku tattara kayan ku tafi. Fa qalu li, sai suka ce min malaka indana shay'un, kai baka da komai a wurin mu. Fa qultu lahum, sai ce ta hansu, ah, to walin ma a baitu ulaika, me yasa kuma wa'ancan, me yasa kuma su? Fa qalu, sai suka ce haula'i kanu yazkuruna, ai wa'ancan sun kasance suna zikirin Allah ne, wa annahum kanu yusabbihuna Allah salasan wa salasina, su sun kasance suna yin subhanallahi 33 ila akhirih, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, haka suke yi, sai su cika da ɗari da la ilaha illallah wa la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Fa qultu lahum, sai ce musu a amalu min kulli wahida mi'a, to ni kowane ɗaya ma ɗari yake yi. Ya za a kun kuma masu 33, ni kowane ɗaya 100 yake yi. Fa qalu, suka ce a a a a, kai naka babba ne ruwa gaba. Ma haka za amara sahibu shar'i sallallahu alaihi wasallama, mai shari'an nan da Allah ya aiko ba haka ya koyar ba. Mai shari'an nan wanda Allah ya aiko to ba haka ya koya mutane ba. Sai ka je wurin wanda ya koya maka ya baka. Da Allah ya aiki ko ba? Ya zo wajen sakamako an ba shi? Bal amara bi salasin wa salasin, suka ce a'a, shi mai shari'a yayi umarni ayi 33 uku ne, shi na shi ba wuya, shi na shi ba wuya. Saboda haka malaka inda na shi muna ga maka kai ba ku baka da kuma a wurin mu, saboda mun sikelin da aka ba mu mu auna na 33 uku ne, kai kuma naka ɗari ɗari. Ina muke da sikelin da za mu auna naka? An gane ko? Fa qala, ya ce fastafaqtu mar'uba, sai na farka a firgice, na farka a firgice a tsorace. Fa tubtu ila Allah ta'ala, sai na tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, kuma nema Allah alƙawari Allah azida ala ma qararahu shar'u shay'an, bazan ƙara, bazan sake ƙara wani abu akan abin da shari'a ta tabbatar ba. Nema Allah alƙawari har na bar duniya, in dai ga abin da shari'a ta tabbatar ba zan sake ƙara komai akai ba. Allah ya taimake shi ko ya taimake shi ba? To wannan ɗaya daga cikin haɗarin bid'a
Da kiyaman gaskiya ta tsaya gagara kamar.
Da ta bashi mai. Wannan shine sharrin bid'a. Zaka je kai shekaru kana yi, ka je wurin Allah, Allah ce bai saka ba.
Allah ka mai ta ya sa ka kai kuma.
Ya wajen jijji.
Ko gane matsalar mai ba, ka dage kai ta yi amilatun nasiba, ka yi aiki ka wahala tukuru, sai ka je lahira Allah ce to kai kuma ya saka. Eh? Kaga ya yi aiki, ya gaji, ya wahala, amma karke babu sakamako. To saboda haka bid'a take. Kaga har 33 ma da ke ciki, ai a cikin 100 100 akwai 33 ko babu? To amma duk ta rushe, duk ta rushe. Ina sun rushe gaba da.
To malam, in ba su da fa?
Eh?
In kuma 31 kake fa?
Ai shayyan akwai mai goma goma, akwai ran ta zo da goma goma. In kana so ya kai goma goma ko 15 biyar, duk shari'a ta zo da shi. Ya gani? Eh? Ya za kwaliti zama ɗaya, aiki bai zama ɗaya ba. Allah ya sa mu dace. Unzuru ya ikhwani, Dan Fodiyo ya ce ku duba fa ya ku yan uwana, ma ajra Allahu li ba'd al-akabir, abinda Allah ya gudanar ga wani ɓangare manyan malamai min ulama, bi sababi bid'atil makruha, saboda ya aikata bid'a abin kyama. Fa kaifa bil muharrama? Ya kake ganin kuma inda a ce bid'a amma da yi babban wannan fa karama ce, ya kake ganin ka ce babban bid'a yayin haram? La'anna ziyarata fi tasbih bid'atun makruha, domin yin ƙari a cikin tasbihi bid'a ce abin kyama. An gane ko? Fa kullu man yudifu al-bid'ata ila sunna, duk wanda ya jingina bid'a zuwa ga sunna, duk wanda ya jingina bid'a zuwa ga sunna, kana jami'u amalihi kal adam, duk ayyukansa gaba ɗaya kamar babu ne duka. A shi wannan mutum fa yayi sallah, ko kun manta? Ya fa yi azumi, ya fa yi zakka, ya karanta Qur'ani, ya yi sadaka, amma wannan bid'an da yayi ta rusa aikin gaba ɗaya. Kwarai kuwa, ne shi bai wahala ba a duniya. Allah ya shirya da mu. Ko ma awahun nar, makoman sauta ne, ba kuma ya faɗa ba, Dan Fodiyo ne shi. Makoman sai ne wuta. A azan Allah, Allah ya kare mu. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka ba mu dacewa da bin sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah kuke ji yanda sunna take fitowa bakin Dan Fodiyo, sunna, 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 amma kai kana kyamanta. Shi kana ji kuci kuci karan sunna, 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 sunna. اللهم وفقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بجاهه عندك, saboda darajarsa da take wurinka ya Ubangiji. Unzuru ya ikwani, ku duba ya kai ya ku yan uwana, wajtanibul bid'a al muharrama wal makruha, ku nisanci bid'a a wato na bid'a muharrama ko kuma makruha, fi a'malikum dunawiyya wal ukhrawiyya, a ayyukan ku na duniya da lahira. Duk ayyukan da za ku yi, to ku kiyaye bid'a. Kuna ji ko? Kuma sunna ne. Kun ji ko? Duk abin da za ku aikata na duniya ko lahira, ku yi ƙoƙari ku bi sunna ne. A nan ake samun dacewar duniya da lahira. Kar ka je marubin duniya, duk iya kwanakin da aka ɗiba maka, ko an ɗiba maka kwanaki nawa ne, wata sai sun ƙare. Za ka koma ka je wannan sunna da kai wata wasa ka wulaƙanta, kuma tana ci maka amfani a lahira. Idan ka yi abin da ya dace, shi kenan. Dan Allah ya aiko annabi ne dan aiko yi da shi, kuma koyi da annabi shine sunna. لأن الشيطان أضاف البدعة تحت كل سنة. Dan Allah ku ji abin da bana Dan Fodiyo ya ce. Li'anna shaytana, ya ce domin shi shaytan. Ku ji ne? Li'anna shaytana, domin shi shaytan, adafa al-bid'ata tahta kulli sunnatin, ya jingina bid'a a ƙarƙashin kowace sunna. Ya jingina ne bid'a a ƙarƙashin kowace sunna. Qawliya wa fi'liya, sunnan nan a magance ne, sunna ce ta magana ko sunna ce ta aiki. Ba wata sunna da shaidan bai zo ya raba bid'a a jikinta ba. Shi yasa duk inda kaga bid'a, to an kasa sunna ne.
Sai an kashe sunnan wurin sannan za a raya ne biɗa. Matuƙar sunnan na raye kuma za ta kashe ne biɗa. Fajtahidu fi daf'iha, saboda haka ku jajirce, ku dage wajen tunkuɗe biɗa, wajen yaƙatta, wajen fatattakanta. Ina fata an gane da kyau. Ku fata-fata da ita sai ya zama hanyar jirgi daban, na mota daban. Saboda haka ita biɗa ba a mata wasa, in ka mata wasa shirka sai ta kai ka zuwa ga shirka. To zaka koyi da gaske wajen yaƙatta. Fajtahidu fi daf'iha, wannan faɗan fudo ke baku wannan shawara. Fajtahidu fi daf'iha, ku fadage, ku jajirce wajen tunkuɗe ta. Warji'u balakum fil kitabi wa sunna wal ijma, ku mai da al'amarinku zuwa ga littafin Allah da sunnan manzon Allah da ijma'in malamai. Kun gane ko? Fama ra'aytum fiha faf'alu, duk abin da kuka gani a Qur'ani ko a sunna ko a ijma'in malamai to ku aikata. Wa ma kharaja min zalika, amma duk abin da ya fita a cikin wannan, a ce ba shi a Qur'ani, ba shi a hadisi, kun gane da kyau ai, baya cikin littattafan fiqh, fajtanibuhu, ku nisance shi. Li'anna al-khayra kullahu fi ittiba'i rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, domin alkhairi gaba ɗayan shi yana cikin bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Kuna jin bayanin ko ba ku ji? Alkhairi gaba ɗayan shi yana cikin bin sunnan manzon Allah ne. Alkhairi gaba ɗayan shi na duniya da lahira yana cikin bin sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa sharru kulluhu fil biɗa, sharri kuma gaba ɗayan shi yana cikin biɗa ne. Ranka ta kafin sharri yana cikin biɗa ne. Duk wata musiba da kai a duniya, to asali daga biɗa ne ya fara, ya sai kai inda zai kai kuma zai zama mutane alaƙaƙai. Asaman Allah wa iyyakum, Allah ya kare mu kuma Allah ya kare mu.
Amin.
Wa dalilu ala wujubi ijtinab bil biɗa, dalili kuma akan nisantan biɗa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon sallama ya ce al-hijranu al-jaiz hijranu zil biɗa aw muzhirul kaba'ir. Yace al-hijranu, abinda ake ce mai hijira, wato hijira al-jaiz, hijira na halal, abinda ake ce mai hijira, hijira na halal, hijranu zil biɗa, kawai shine ƙaurace ma dukkan wanda yake yin biɗa. Kun gane da kyau ai. Idan galibi idan muka ce yan biɗa ko muka ce dan biɗa, kana ɗaukan linzamin ne sai ka je ka sama wasu, sai ka kallon su da shi irin wannan kallon. Mu ba haka muke ba, haka ni nake ma abin kallon kai ce dan biɗa. Kun gane? Idan ka ji ce mushriki, ba ɗaukan sunan zaka ka kai wani wuri ba, a'a, wanda ya zama ya yi shirka to da shi nake, shi ne mushriki da nake magana ne, sawa'un ko da ko shi ne shugaban izalan garin ku. Kun gane ko? Idan ka ji mun ce dan biɗa, to wanda ya aikata biɗa muke nufi, ko da ko shi ne liman masallacin ku. Kada kai ta canza bisa na ba ta Allah da kyau. Saboda haka hijira na halal shine kaurace ma dan biɗa, na abocin biɗa, au muzhirul kaba'ir, ko kuma mai bayyana babban laifi, yayi zina in yana faɗa da ya zina da wanci a yawancin mun gama da ita da bakinsa. To wannan ba a zama tare da shi, kawai ce mishi ake. An gane da kyau ai. Yayi sata, ya ce mu muka kashe wani ai, mu muka kashe wani, mu muka sace kayan wani, bayan yayi abin a ɓoye, Allah ya rufa ba wanda ya sani, ya zo yana bayyana wa ƙarar kowa na ci. To wannan shi ba a zama da shi, kawai masa ake. Qala Shaykh al-Akhdari, Abdurrahman al-Akhdari ya faɗa, mai Akhdari kenan, wala yahillu suhbatu fasiqin, yace bai halatta ba ayi abota da fasiki, yin aboki da fasiki bai halatta ba. Wala mujalasatuhu, ko zama tare da shi ma bai halatta ba, illa li daruratin, sai dai inda larura. Zaman aji ya hada ku a university, to za ka yi na'am, kun hada wajen jarabawa, ya za ka yi? Larurar zama kasuwa ta hada ku ga shago ka ganan shi, Ya za yi? Larurar zama asibiti ya kama ka kai da shi, ya za yi? Amma haka kawai ka je ka kai kanka zauna da ɗan iska, da halatta ba. Wa fi Umdatul Bayan, ya zo a cikin Umdatul Bayan, ya ne yana nufin annahu la yahillu lil mukallaf, bai halatta ba ga duk wanda aka ɗaura ma shari'a, an yi sahiba fasikan, yayi abota da fasiki, wala yujalisuhu, kuma kare zama tare da shi, li gairi daruratin, ba tare da larura ba. Wa kadhalika kullu man kana ala ghairi istiqama, haka nan duk wanda bai tsaya akan daidai ba. Kun gane da kyau? Duk wanda bai tsaya da kafafunsa akan daidai ba, duk wanda kaji kullun ya zauna ya zagi wancan malamin sunna, ya aibata wancan malamin sunna, wallahi wannan bai tsaya daidai ba. Ka kaurace mishi, kada wannan guban da yake fisawa ta shafi ka. Na rantse muku da Allah, akwai mutanen da da yawa suna cikin musifa, amma zagin mutanen kirki ya jefa su a cikin wannan musifan. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, mugun lafazin su da mutanen da Allah ke ƙauna, mutanen da Allah ke kishi, mutanen da in an taba su Allah ba zai bari ba, shi ya je ya taɓa Allah ya jefa shi a cikin musifan da yake ci. Wallahi tallahi, ka kiyaye harshenka. Akwai mutumin da wallahi in dai ka je ka ci mutunci, ka shiga cikin musiba kenan ka mutu. Kai ba kai ba, ƴaƴanka wasu sun gaji wannan musiba, wallahi sai sun ɗanɗana abin da ka aikata. Saboda haka duk wanda ba tsaye yake da kafafunshi akan daidai ba, bai tsaya daidai akan kafafunsa ba, yana haka ne, haka haka haka, wataran sunna, wataran bid'a, wataran tauhidi, wataran shirka. Na yi da kyau ai. Wannan ya samu yaƙini, ya tsaya daidai. Duk inda aka gani bakon boka su ne can, inda aka gani dan bori su ne can. Ga wannan ai bai tsaya akan daidai ba. Duk wanda ke da wannan halin farajin hijraru, to ya zama wajibi a kaurace masa, kar ka zauna tare da shi. In ka zauna tare da shi, wallahi ya halaka ka. Li'anna tiba'a yasriqu min at-tab'i, saboda ɗabi'a na satan ɗabi'a. Saboda mene? Ɗabi'a na satan ne ɗabi'a, ma'ana hali na satan hali. Duk mutumin da zaka zauna da shi yau, ka zauna da shi gobe, to wata ran sai ka kwaikwayi hali daga cikin halayensa. Shi yasa suka ce, malamai suka ce, kaga zama da malamai na ƙara mutum tsoron Allah. Zama da malamai na ƙara wa mutum tsoron Allah, saboda kullum su malamai ambaton Allah suke, kullum suna haɗa mutane zuwa ga mahalicin su ne direct. Saboda haka duk mutumin da ya rizumci zama da malamai, to da izinin Ubangiji zaga tsoron Allah shi na ƙaruwa. Kamar yadda kuma haka abin yake, duk mutumin da ya rizumci zama da masu kuɗi, to kuma sai ya gaji dogon buri da kwaɗayi. An gane ko? Kwaɗayi da dogon buri, bai da ko sisi, an gane da kyau, amma yana burin motoci kaza, yana burin mota kala kaza, bai da ko sisi ba, saboda mutanen da ke zaune su haka suke. Saboda haka an zo majalisa an baje nama, naman kaza, an gane da kyau ai. To kullum shi wurin shi zai ci ne, shi kuma da ko sisi. Kullum burin shi samu kuɗi ne, an zo naman kaza shi ma ya. Haka abun yake. Duk mutumin da ya rizumci zama da mata, sha'awar shi kuma za ta ƙaru, sha'awar shi za ta ƙaru. Eh, duk mutumin da ya rizumci zama da mata, sha'awar shi ƙaruwa take yi. Shi yasa ka je ka lura ga duk mai mata biyu ya fi mai mata ɗaya buƙata.
Ya ce hannun tsoro.
An gane da kyau ai. Sannan duk mutumin da ya rizumci zama da 'yan ta'adda, zuciyar shi kuma za ta ƙiƙe shi, sannan zai tausayi. Tun mutumin da ya rizumci zama da 'yan ta'adda marasa imani, marasa tausayi, shi ma ya zama haka. Saboda ɗabi'a tana satan ɗabi'a ne. Lokacin da za ka rikice ma ka koma can, kai ma baka sani ba, sun juya ka. Saboda ka ba a zama da dukkan mutumin da ya zama ba mutumin kirki ba ne. Shi ne mana li'anna ɗiba'a yasriqu min at-tab'i min sahibi ha'ula'i. Saboda ka ɗabi'a tana satan ɗabi'a ne man sahaba ha'ula'i, da duk wanda ya abotaci wa'ancin mutanen, aw jalasahum, ko ya zauna tare da su, wa annahu yakunu minhum, kuma yau da kullum zai kasance a cikin su, qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallama, almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin aboki. Ko ranar tashin kiyama Za a tashi mutum ne a addinin aboki. Addinin aboki, yuhsharu mar'u ala dini khalilihi. Za a tashi mutum ne akan addinin abokinsa. Ai Hausawa sun ce ba a abota sai hali ya ruda. Duk inda kaga mutane sun manne da juna, a to mafi yawa halayen su su da halayen su ya samu da yawa da manufofin su da.
Ana nan da ya zama amini ko da
Aboki, khalil shine aboki na kusa.
Ana ya zama dai amini dai kawai mu a bayyance kenan a mu yanzu a rayuwar mu.
To sai manzo Allah ya baka shawara, ya ce falyaktar ahadukum man yukhalil. Saboda ka ɗayan ku ya zaɓi waye zai abota da shi. Duk wanda zai zama abokinka na kud da kud sai ka zaɓa. Kun gane da kyau ai, ba kowa ne ake irin wannan abotan da shi ba, saboda kan addinin shi Allah zai sa shi karan tashin kiyama. Eh, kun gane da kyau ai. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzon sallama yake cewa yaktabiru al-mar'u bi ikhwanihi. Kai ai ana jarraba mutum ne ta hanyar ƴan uwansa, ana gane mutum ta hanyar abokai, ta hanyar ƴan uwa, abokai. Idan kai baƙo ma, Hausawa suka ce ya zo gari ka bashi sati ɗaya, za ga ya tunka ya nufin da mutane suke. Idan ustazu ne, za a gane ne da ƴan ustazai suke, ya ga manne musu. In ɗan iska ne, za ka je shi a sha iskawa can aka yi mana. Ina ba ta yi da kyau, ka ba shi sati ɗaya, za a gane kowa shi. Akwai ruwan Allah ya za ka kira yin wurin ma, ya ce shi fa lokacin da farko farko yana son zaman wurin nan, amma in ya zo da kasai na kan wuta haka yake ci, baya jin daɗin zaman wurin. Ga shi a zuciyar shi yana son zaman wurin, amma wallahi in ya zo wurin baya jin daɗin zaman wurin haka kawai.
Awon zami ne ko?
An gane ko? Amma wallahi ya koya wa zuciyar shi yau da kullum, yau da kullum, yanzu zaka yana nan wurin da karatu da shi yana shi. An gane da ke ce wallahi tallahi da farko in ya zo ya zauna inda ka yana kan wuta. Gashi yanzu in ba nan ya zo ya zauna ba ko ba ya jin daɗi. Zuciyar shi ta saba da mutanen wurin haka misali.
Ala abba ce ne.
Saboda Ashe mutanen kirki kai da kake koya ma kanka zama da su, ko da zuciyarka ba ta jin daɗin zama da su, saboda zama da su akwai alheri da yawa a ciki. An gane da kyau ai. Kuma mutanen banza ko tare ku taso, yi ƙoƙari ka nisanta kanka da su, tunda ba za ka iya gyara su ba, to kada kuma su fusge ka su tafi da kai. Allah ya sa ku tare da ni. So lokaci ya yi. Insha Allah ta'ala za mu taƙaita a nan sai ranar sati. Abin da muka faɗi zama daidai, Allah ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, muna neman gafaran Allah madaukakin sarki. Allah muna roƙonka, iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikinsu, Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuransu. Allah ka shigar da su cikin aljannar firdausi. Allah ka kare su daga azabar wuta. Waɗanda muke tare da su, Allah ka sa mu zama sanyi ido gare su. Allah ka sa mu zama farin ciki rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukar ɗawainiyarsu. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Allah, duk inda suke, Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarsu. Allah ka kare mu da kowane irin sharri, sharrin kowane irin mutum da kowane irin aljini. Allah ka kare mu, ka kare mana iyalanmu. Ya Allah, sharrin kowane irin mutum da kowane irin aljini, Allah ka kare mu, ka kare mana iyalanmu. Ya Allah, sharrin kowane irin mutum da kowane irin aljini, ya Allah ka kare mu, ka kare mana iyalanmu. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu aminci. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Wannan fitintun da suke addabar mu, Allah ka yaye mu ya Ubangiji. Allah, duk wanda ya sa hannun shi, Allah muna kawo karan shi zuwa gare ka, Allah ka yi mana maganin su. Allah, wannan zaɓe da ke tunkarowa, muna roƙonka Allah ka zama gatan mu. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya mana. Ya Allah, kada ka bar mu da wayan mu ko dabaran mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.